Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a cikin wani channel ta mai suna Ibrahim TV. Kamar inda kuka gani a cikin title cewa yau za mu tattauna akan wasu abu, akan yadda za ka ga sirrin mutum tun kama daga kan lambobin da ke kan wayarsa da rikodin ɗin duk wayar da ya kira, duk lambar da ya kira za a maka rikodin ɗinta, da chatting ɗin da yake yi a WhatsApp, kai har ma da duk inda ya je, da lambobin da yake ajiye a kan wayarsa, da komai da komai. Insha Allah a cikin wannan hanyar tamu za mu koyar da ku. Amma dan Allah dan uwa, kar ka amfani da wannan koyarwa da ya maka ka ringa cutar da mutane. In har baka san cewa walau budurwarka ko matarka ko ta ƴar uwarka wata yake kana, yana da kyau ka yi bincike a kanta, ko yana da kyau ka yi bincike a kan shi, ko kuma ɗanka ko ƴarka. Idan wannan abun ya kasance cewa babu ɗaya daga ciki, dan Allah kar ka amfani da wannan application, saboda idan ka amfani da shi mu muna kamar shi a ciki. Don haka kafin in cika kawai surutu, idan wani ne farkon zuwan ka wannan channel, ka taimaka ka wani subscribing, sannan kuma idan bidiyon da za mu gabatar maka ya burge ka da ƙarshe, ka taimaka ka yi mana like, hakan zai taimaka bidiyon namu ya yaɗu sosai. Kafin in cika kawai surutu, mu je mu fara. Kuma kamar inda na gaya ma a farkon bidiyon nan shine cewa duk abubuwan da na gabatar maka za ka iya ɗaukar rikodin ɗin wayar mutum da kuma sauran contact ɗin da ke kan wayar mutum, kai har ma da WhatsApp ɗin chat na wannan mutum ya yi. Idan mutum ya yi chatting za ka iya ganin chatting ɗinsa, sannan kuma dukkan wani abubuwa da yake buƙata na sirri za ka iya gani. To amma kamar inda na yi maka wani a farko, da Allah ka taimaka idan har ka tabbatar cewa ba wai makusancin ka ba ne ko kuma ba ya amfani wannan abun da ka yi ba, to da Allah ka amfani da wannan dama wajen ganin sirrin mutane, domin ganin sirri ko a addinance duk musulmi ya san cewa ba shi da kyau, ba shi da kyau. Saboda haka kafin cigaba da surutu, ɗauko waya ta amfani na muku, daidai da cewa ban so ya ja lokaci sosai. Bari yanzu zan kunna muku screen ɗin wayata, daga bisani sai in fara nuna muku yadda abin yake. Yanzu ga screen ɗin wayata ya bayyana. Yanzu ga screen ɗin wayata ya bayyana. Direct yanzu abin da zan yi da farko shine zan shiga cikin application ɗina. Application ɗina wanda zan shiga a halin yanzu bai da me zan ci, babu shi a cikin Google Play, babu shi a cikin Play Store. Saboda haka zan ace a ƙarshen wannan bidiyon zan aje maka shi a description, sai ka danna zai kai ka direct ka ɗauko shi. Saboda shi Google Play yana da wasu ƙa'idoji da dole sai an cika shi, shi yasa ba su da ba da damar babu shi akan Google Play kawai dai a taƙaice. Saboda haka yanzu zan je kan application ɗina, shine sunan Zeal Spy. Ya shi nan zan shige shi. Yanzu zai buɗe fuskar shi kamar haka. A farko zai buƙaci ka tsawai email address ɗin da yake so a riƙa turo ma sirrikan wanda yanzu misali wanda ya ce wayar wanda nake so an ka turo min hoto a sirrikan shi, to a wayar idan na anshe ta a shi ne zan sa wannan abu, zan sa email ɗin da nake so a riƙa turo min dukkan wani sirrika na shi, dukkan wasu abubuwa kamar inda na bayyana muku a farko. Shi ne yanzu misali ne yanzu ga ina shigar da su, zan yi login kawai. Na login da ya buɗe min kamar haka, ga ni zai nuna min a zaɓuka kamar haka. Zaɓi na farko wanda zan yi amfani da shi shine da na rubuta administrative enable, shi ne zan shige shi na sa on. Idan na buɗe shi zai kai ni wannan fuskar, zai nuna min ga sunan erase all data, waye waye, canza screen lock. Sai in zaɓi wanda nake so. Can da ƙarshe ga wani waje nan, zaɓi na ukun ƙarshe an sa activate this admin app, zan shige shi. Shi na ba shi damar zai in kai aiki akan wayata yanzu kenan a halin yanzu. Saboda haka yanzu zan shiga ga sunan zaɓukan abubuwan da nake so, zan zaɓi abubuwan da nake so ya yanke min wannan application. Na farko zai nuna min dukkan wasu chatuka da aka yi a WhatsApp, ina so ya rinka turo musu. Idan ina so zan san nan on, a zan danna ok, ban kunna data, ok. Idan ina so, ok, farko zan danna interval da nake so in ka turo min. Wannan shine gashi set time interval, lokacin da nake so in ka turo min, duk bayan awa 2 ko duk bayan awa 4 ko duk bayan awa 6. Sai in zaɓi yanayin lokacin da nake so in ka turo min, idan ka tattara min duka sakonnin abubuwan da suka faru a wani, sai in turo min. Sai in danna, kamar misali ne bayan zaɓi duk bayan awa 2 ina so in ka turo min wannan abubuwa, sai in danna haka.
Idan na danna yanzu na saita kenan. Sai na zo nan, kamar inda na faɗa, dukkan wasu abubuwa da yi, dukkan wani shirin da yi a group ko a me, in dai a cikin WhatsApp ne, ina so in ka turo min da sakonsa, sai in danna nan. Sun nuna WhatsApp ba zai ba, sai in duba a gashi nan dukkan wani abun nan na kira, wanda ya kira da wanda ya kira shi, ina so in ka turo min, ya ce on, ya ba dama kenan. Dukkan wani information na kan waya, na kan kira, zai in ka turo min da sakonsa. Sai kuma call recording, duk wani kira da ya yi ina so a yi min recording a turo min shi a cikin wannan email ɗin da na sa shi a farko. Saboda haka idan ina so sai in danna on, ina so kenan, ba dama. Ina so to za ka bani nan dama, ina so a turo min da maganar ko kuwa mai, sai in danna voice record. To again sai kuma SIM locks, dukkan wasu abubuwa, lambobi da ke kan SIM din, ina so an ka turo min su idan ya ƙara ko ya rage, ina so, on kenan. Idan wannan sai wannan kuma mails, dukkan wani sako da aka turo min akan email ɗinsa, akan adireshin yanar gizonsa, ina so an ka turo min su ko ba na so? Ina so, sai in sa on. To wani email ɗin nan shi ma sai in zaɓa. Idan ba so to zan yi cancel. To sai kuma again, ok, email ɗin misali bari in shigar da shi, shine sai in sa wannan, ina so ashe zan na yi submit. Sai contact, dukkan wasu lambobin da ke kan wayarsa, ina so a rinka turo min da su ko ba na so? Idan ina so kawai zan danna on direct. Sannan kuma sai geolocation, duk inda ya je da duk inda ya motsa, idan ina so in ga gane lambobin, na ga gane wajen da ya je ko wajen da ta je ko waye dai na sawa, idan ina so in gane duk inda ya je, ko da a ce mutum zan tambaye shi daga baya ce ya gaya ba gaskiya ba, to zan iya ganewa ta wannan harkar, ta wannan hanyar. Misali sai in zaɓa, shin ina so? Eh, ina so, sai in danna OK. To sai a calendar event bai da wani amfani sosai, shi ma zan iya danna OK. Sai browser, duk abin da ya shiga a intanet, yanar gizo, wala Google wala waye, duk abin da ya shiga cikin yanar gizo ya yi searching ɗinsa, ina so a turo min shi na gani ko ba na so? Sai in danna on, ina so a rinka turo min. Sai duk wani application da ya saukar da shi akan wayarsa, ina so a turo min shi na gani ko ba na so? Na OK, ina so. To sai in kuma ƙasa a ainihin inda abin yake, ainihin inda abin yake, saboda shine inda zan batar da application din, babu wanda zai san da shi. Wanda na sa wa wannan abun ba zai taɓa sanin, ba zai taɓa tunanin na sa mai ba. Saboda akwai wani abu, duk wani application da yake Google Play ba su yarda da shi ba, sun ka turo mutum wani alamar abin nan, message ta sama, su wani mai wannan application din may be harmful to your phone ko kuma to your device. To mutum idan ya gani kawai da zai ce zai goge, ko kuma mutum ya ga application kai bai san da shi ba, bai san wa dora mai ba, zai iya cewa zai goge, kuma zai iya bincike akai ya ga ya ake ya zo wayar shi. To wataƙila zan iya sa mutum ya goge shi. To wannan shine wannan inda aka sa hide app, zan ɓoye shi ta inda babu wanda ya sani. Shi kanshi wanda na sawa ba zai taɓa sanin na sa mai wani application da yake ɗaukar min wani bayani nasa ba. Saboda haka zan danna kawai nan direct, zan danna ga nan zai na baki bayanai haka, sai in danna OK. Idan danna OK zai nuna min, "Are you sure you want hide this app?" Ya ce eh, na tabbatar ina so a kulle min shi, ina so, sai in danna yes kawai. Idan danna yes zai nuna min in sa mai password ɗin da nake so na in ka ganin bayanan password ɗin da nake so, a password ɗin da nake so, ko da misali a ce na anshi wayar, wasu bayanai bai kunna data ba, ina so in duba su, kawai direct zan shiga in sai in danna. Misali bari in sa, tunda misali ne, bari in sa 5555, bari in sa kamar guda huɗu sun na yi saving. Yanzu nan za ga application ɗin ya kulle, an daina ganin shi. Yanzu misali bari in fito daga application ɗin. Yanzu misali za ga zagan shi yanzu ya ɓace. To duk inda zan je yanzu, duk dubawa da zan yi, ba zan ƙara ganin application ɗin ba, ya riga ya ɓace yanzu. To saboda haka duk wanda sawa, duk iya duba shi, ba zai taɓa ganin alamar akwai application da yake amfani akan wayarsa ba. Saboda haka duk wani bayani zan ka sani ba tare da shi ya san na sani ba, ba tare da ya san ni ina sani ba. Har ma za ka iya gwada mutum ka ce na kayi kaza, kayi kaza lokaci kaza, ko kuma nuna mutum recording ɗin abubuwan da sai yanzu nake so kawai sai na anshi wayar, ina so in san bayanan abubuwan da ya yi. Ina ansa direct Misali, ko kuma irin ya daɗe baya, ko kuma lokacin da yake so, lokacin da saita awa 2n nan, lokacin wayarsa ba data ko kuma bai buɗe data ba, saboda haka bai turo min da bayanansa ba. To idan ina so in gane direct, shi dai bai san akwai application a wayarsa ba. Idan na shi wayarsa, direct zan shiga nan wajen, zan shiga wajen da ake yin kira. Idan na shiga wajen da ake yin kira, zan yi amfani da wannan lambobin da na abun nan ɗinsu, wannan lambobin da ni kaɗai na san da su, sai in sa su 555. Ni kaɗai na san da wannan lambobin, dama shi bai san da su. Zan yi calling kamar haka. Idan na kira kawai zaka ta buɗe min application ɗin, saboda ni kaɗai na san shi dama. Yanzu ina shigarwa, misali yanzu na shigar da password ɗina, na yi login. Da na shigar, misali yanzu zan duba abubuwan da aka yi, zan duba abubuwan da suke a ciki. Ok, zan duba irin abubuwan da suke.
A gani ga sanan waye waye, geolocation, call logs, babu duk wani abin nan da haka zan iya dubawa na gani ni a karan kaina idan na riga na ɓoye su.
Saboda haka bari mu fita daga application ɗin yanzu. Kuma ɗan uwa, idan kai kuma kana da wayarka, za ka duba ta wayar taka ta inda yake turo ma, za ka duba ta cikin wannan email ɗinka, ta email ɗinka, ta cikin Gmail ɗinka. Za ka duba ta cikin Gmail ɗinka duk wani bayani. Idan ka duba ba gan shi ba, za ka duba ta cikin spam email, kamar inda ake turo duk wani bayanai wanda ake turowa. Idan ba gan shi ba, irin wa'annan, za ka duba a spam email ɗinka, za ka gansa insha Allah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗan uwa. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka taimaka ka yi mana like, sannan kuma ka yi mana subscribe ɗin wancan domin samun nishaɗin bidiyoyi irin wa'annan masu muhimmanci. Kar ka manta ɗan uwa, dan Allah, idan ka san wannan application ɗin za ka amfani da shi ne wajen cutar da wasu ko kuma wajen ganin sirrin wasu, dan Allah ka taimaka ka amfani da wannan. Dan Allah ka amfani da wannan application, saboda mu ma kanmu muna da kamasho a kai. Saboda haka a ƙarshe nake cewa haza wa salam.